ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 29 ga watan Jumada Athaniya shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 1 ga watan biyu shekara ta 2022. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin abwabu salati ar Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau za mu tashi babi na 92, shine babu ma ja a fitta jafi fi sujudi. Babun da ya zo zai ma bayani wajen nisantar da haƙarƙari ko nisantar da hannaye daga haƙarƙari, shi ma kamar yadda muka faɗa a ruku'i ko to a sujjada ma ana buƙata attajafi, shine nisantar da hannayenka daga haƙarƙarinka fi sujudi a sujjada. Shi ma ba a buƙatar a manne haka, in an yi sujjada ai haka, an gane da kyau ko? Shi ma ana buƙatar ai haka haka, kaga an nisatar da su. Ina fata an gane ko? Eh, kar ka irin sujjadar yara, an gane. Kuma nan ar-rajulu wal mar'atu sawa'un mala, da namiji da mace duk ɗaya ne, an gane. Hadisin da yake cewa mace ta manne jikinta mursal ne, mursali ne, bai tabbata ba. To tunda bai tabbata ba, duk malamai sun tafi akan cewa ar-rajulu shine kuma mafi rinjaye. Ar-rajulu wal mar'atu sawa'u, duk ɗaya ne. Ita ma kaza ta dama, ai ta zumbuɗe hijabinta. Na fata an gane. Balantana ce ai ta ba ta da hijabi, za a ga jikinta, za a yi komai, ai da mun da cikakkiyar sutura a jikinta haka. A lura, kalli, kaga ba haka ba, amma ne haka ce za a yi. Ana gane karatun da kyau. Haddasana Abu Kuraibin, yana ɗaya daga cikin ashiyuhu tisi'a shi ma ko, shine Muhammad bin al-Ala al-Hamadani ko al-Kufi, yana ɗaya daga cikin ashiyuhu tisi'a, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman ayyimma ɗin nan guda shida, su tara ne waɗanda an gane ayyimman nan guda shida suka karɓo karatu daga wajen su bila wasadatin. Ana fata an gane. Ai ma'ana Abu Kuraibin ɗin nan malamin Imam al-Bukhari ne, an gane ko, malamin Imam Muslim ne, malamin Abu Dauda ne, Imamu Abu Dauda, malamin Imamu Tirmidhi ne, Imamu Nasa'i ibn Majah. Shine ma'ana ashyuhu sittati. In ka ji an ce ashyuhu sittati, su kuma na ce musu ashyuhu tis'ati. Na fata an gane. Ba wasu da baka ji ce haddasana Abu Kuraibin ba, haddasana Abu Khalid al-Ahmar shine yake da wasu da. Ku kalla, in an ce ba wasu da, yanzu tsakaninsa da Abu Khalid al-Ahmar akwai Abu Kuraibin, amma yanzu tsakaninsa da Abu Kuraibin ba wasu da, shine ma'ana bila wasidatin. Na fata an gane ko. Can akwai inda muke cewa Muhammad bin Basharin ko Bundaru, shi ma yana ciki. To ga ɗaya ma daga ciki, Abu Kuraibin. قال يتي حدثنا أبو خالد الأحمر عن داود بن قيس عن عبيد الله بن عبد الله بن الأقرم أنا أبيه، daga babansa wato Abdullahi bin al-Aqram ɗin sahabin Annabi ne. Hadisin sabi ne rak ya taɓa rawaitowa ma a duniya. Yana daga cikin almuqillina, hadisai biyar rawaito a duniya, wannan yana ɗaya daga ciki. Na fata an gane. Eh, shi ba shi da hadisai da yawa, an kiyaye da kyau ko. Yana daga cikin almuqillina, kamar yadda muke cewa waɗancan almukusirina, shi kuma yana daga cikin almuqillina, waɗanda ba su da hadisai da yawa. Hadisin sabi ne rak, wannan ɗaya daga ciki kenan. In mun zo na biyan ma zan shaida muku. Malam yake cewa daga babansa, waye baban nasa? Shine Abdullahi bin al-Aqrami al-Khuzai. Kala ya ce kuntu ma abi bil liqa'i, ina tare da babana, inji shi ainihin wato Abdullahi din bin al-Aqrami al-Khuzai. Yace shi Ubaidullahi din kenan, Ubaidullahi ɗin nan ne bin Abdullahi bin al-Aqram al-Khuzai, ya ce kuntu ma abi, ina tare da babana, bil liqa'i, alqa'u nan fili, ina fata an gane, inda ba tudu ba, ba shi da kwari, fili kawai shi ake cewa alqa'u. Shi kaɗai ne wanda na ga jam'insa ya kai kimanin kala biyar. Ka iya cewa an gane ƙiya'un jami ne na ƙa'u, ko ƙi'atun jami ne na ƙa'u, ko ƙi'anun shi muka fi sani. Na fata an gane, dan ƙa'u sai ka ce ƙi'anun, an gane, jam'i ne na me ainihin ƙa'u. Ka iya cewa me aqawa'un, ka ji huɗu ko? Ka iya cewa aqawun, biyar. Ina ganin suna da cikin kalmomin da suke da jami'i kala-kala, duk kuma jam'u takasiri ne.
Duk gaba ɗaya jam'u takasiri ne, ina fata an gane. Qi'un jami ne na qa'u, wato filaye, waje fili fetal haka, amma filin da babu tudu babu kwari, yake cewa qa'u. Ina fata an gane. Sai ka ce qi'atun, qi'anun, aqwa. Lama ya haɗa sallolin nan guda biyu, azhar ko da la'asar, sannan sai ka karasa ainihin wato filin Arfa din, an gane. Amma Namiran ma yana cikin filin Arfa, sai ka karasa, sai a ainihin tsaya har zuwa kuma faduwar rana. An yi masallaci a wajen ƙato wanda mafi yawa a nan ake sallolin nan har yanzu, da limami da zai sallan nan ana ce man Namirata, sunan guri ne a nan Maka yake. Famarrat rakabatun, sai ga wasu matafiya mahaya raƙumi ko mahaya doki, su ake cewa rakaba, ana ce musu rakabun. Ina fata an gane ko. Rakabatun, rakabun, arrakibu jam'i ne na arrakibu, wanda yake haye akan raƙumi. Sai ga wasu matafiya, an gane ko. Famarrata rakabatun, sai wasu matafiya suka shige. Fa idza rasulullahi qa'imun yusalli, idza alfujaiyya ce nan wajen, duk abin da ya biyo bayan ta suna ne, ina fatan an gane. Fa idza rasulullahi qa'imun, jumla ce ismiya take biyo bayan iza, duk inda iza sai muka yi kacibus kawai ne iza, yasa ake ce mata fujaiyya. Kharajtu fa idza al-asadu, na fito kawai ne kacibus da zaki, an gane, shi yasa ake ce mata iza fujaiyya. Ka gane, kana fitowa sai kai kacibus da wani abu kawai, he muka yi kacibus da annabi. Fa iza rasul, he muka ga annabi kawai qa'imun yusalli, yana tsaye yana sallah. Kala ya ce fa kuntu, na kasance anzuru, ga mahallin karatun, na kasance anzuru, ina mai duba, ila ufratai ibdaihi, izuwa ainihin wato hammatarsa, izuwa ufratai ibdaihi, izuwa ufra launi kalar hammatarsa. Asalan duk hammatar mutum ba za ka same ta fara kal ba, ko da shi ko fari ne kal, sai ka same ta ufra. Ufra shine launi na ƙasa ƙasa, an gane ko. Sai na ga ufratai, sai na ga kalar hammatar annabi, haka za ka fassara. Idza sajada, yayin da ya sujada, ara shine sai ƙara bayyana mana shi ta annabi ba ufra bace, amma ta kowa ya ka same ta ufra, an gane. Sakamakon wannan gashin, ko da ka aske he ka ga ya canza, he ka ganta yar duhu duhu, yar baka baka, amma banda ta annabi. Ta annabi fara kalce. An ce yana daga hususiyar da Allah ya wa annabi, babu gashi a hammatar annabi, amma ta kowa da gashi kaji, kowa hammatarsa da gashi. In kana da tsafta ne ka rinka yawan askewa, to sai zama ba za a rinka yawan ganin sa ba, wanda ana so inda hali duk sati. In kai kazami ne kar ka yadda kwana har kwana 40. Wa qatalana rasulullah, ko mun yi hadisin a cikin sunanin Nasa'i, annabi ya ja mana layi, ya sa mana deadlight din ƙarshen aske gashin mara da aske gashin hammata da su farce da menene. In ma kazami ne kai 40 na yau kwana 40. An yi wannan karatun, amma in ba kazami ma wa zai kai 40? To wai dan ma dai in ma kai kazamin ne, me san gashin ne, me san ka ba su a jikinka ne, ka saba wa annabi in ka wara kwana 40 baka aske ba. Dan Allah jama'a ku rinka ji haka. Ke ma mace duk ɗaya ne ba, dan yana haifar da wari da ɗoyi duk inda ka kai da wankewa, ana gumi in ka gana tunda da gashin hamata ana yin gumi sai ka fara wari. Ina fata an gane. Amma in ka aske, ko da baka fesa turare ba, in ba a ji kanshin ka ba, kada a ji warin ka. Dan Allah ana ganewa, haka ya kamata duk inda kake, in ba a ji kanshin ka ba, baka da halin da zaka sa turare, kada a ji warin ka. To shi kuma gashin hammata, gashin mara yana haifar da warin jiki, yana haifar da warin ainihin jiki, an gane, da warin ainihin menene, warin jiki, a rinka jin kana wari. Ke ma haka ya mace yana haifar da wannan warin. To ta annabi hammatarsa fara ce, ya ce sai na ga haske, na ga farin hammatarsa bayadahu, kaga shi babu wannan ofra din. Ina fata an gane. Ya aka ya gani yanzu dan Allah da annabi bai haka ba an gani? Shine mahallin karatun, ku ringa ganewa. Yanzu da haka yi a sujjada, ba cewa i ba iza sajada, yayin da ya sujjada sai na ga ara bayadahu, ina ganin hasken hammatar annabi. Wato kenan da yayi haka fa a sujjada jama'a za a gani? Ya manne ba za a gani ba. Shine mahallin karatun, yujafi kenan ko yana nisatar da ainihin hannayensa daga haƙarƙarinsa inda har za a ga hammatarsa gashi.
Kamar yadda in ya daga hannu yana addu'a, shi ma sun rawaito mana, sukan ce akan ga hammatar annabi. Kaga wani jikon annabi yana yin haka, wani jikon haka yake yi, kamar yadda kala kala ne, ina fata an gane. Amma indal ibtihali, yayin da wani babban bala'i ne, roƙon ruwa, ina fata an gane, ɗauke wata masifa da bala'i da ta faru a ƙasa, in zai addu'a annabi haka yake yi. Dan haka ma ba wai kullun zaka ringa haka ba, ina fata an gane. Addu'a normal kawai sai kai haka, an kiyaye da kyau ko kai dan haka ka dan buɗa, kaga kala biyu kenan ko, an gane, ko kai haka, kaga nau'i na uku kenan, ko in ce nau'i na biyu kenan, ko nau'i na uku kenan, sai kai haka, ka daga hannayenka wannan ƙwaya ɗayan, shi kuma kana wa Allah kirari kenan, ko kuma kana kan mambari. In kana kan mambari ba a daga hannu haka a ringa addu'a, in ma za ka daga hannun sai kai haka kenan akan mambari. Amma akan mambari yayin da za ka gama huɗu ba za ka yi addu'a ba a haka. Dan Allah ana ganewa a matsayin ka kai na liman, ba wai ku na ƙasa ba. An kiyaye da kyau ko ba a haka, in kai haka babu kyau, annabi bai taɓa yi ba, haka ake. Sai ka ɗaga ɗan yatsa ƙwaya ɗaya in za ka ɗaga ma, an gane. Haka nan za ka yi wa Allah kirari, haka nan za ka yi istighfari, la ilaha illallah al-azimul halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Kaga nan kirari kake wa Allah, ya ga daga hannu, Allahumma ghafir li wa tub alayya warhamni, sai kai daga hannu wannan. Da Allah ana ganewa shine nau'i nawa? Nau'i akalla huɗu kenan na daga hannaye. To ba dan annabi yayi haka ba, shine mahallin karatun. Ai ba za a ga hasken hammatarsa ba da wannan bawan Allah yake gaya mana. Araba ya bahu, shine suka ce hammatar annabi gaba ɗaya ba ta da gashi. Na taɓa ganin Albani wannan bayanin, na taɓa ganin Alhafiz Ibn Hajar ma ya wannan bayanin, ya ce yana daga irin hususiyar annabi shi a hammatar annabi babu gashi. Ya ce baka gani duk wanda zai to mana sai ce ai da su ce mun ga gashin hammatar annabi, mun ga duhu ko, tunda ai gashin su baki kirin ne ko, haka da ya ce bayada, haka suke cewa bayada ibdaihi. Dan Allah kuna ganewa? To Allah ya gara ganar da mu. Malam ya ce min namirata, namirata malam Allah mawdu'un bi arafatin, kaji ba sunan guri ne a Arafa. Nazala bihi rasulullah, shine inda annabi ya zauna, shine annabi da ya je wai filin Arfa a nan ya sauka. Ai ko ina an gaya mana da ya je Mina, ai a haifi Minan ya sauka, inda an yi masallaci a wajen, ko kuma da mun ce tantala da masallaci a wajen, an ce annabi wajen 70 ne ya sauka a gurin ya sallah a can haifi Mina. To nan annabi ya sauka a Mina. In kana son ka lalubi ina annabi ya sauka, je ka masjid da haifi Mina. Larabawa nan suke rashewa da yake sun fi wayo, a nan suke wuni su, a nan suke kwana ma. Dan Allah ana ganewa muku muna can muna ta hira a tantunan mu, maimakon ka je inda ka san kai ma annabin yayi, a nan ka rinka sallolinka, kuma daga nan ba nisa inda zaka je kai jifa. Taho tun safa mana, ka bar tantinka, ya kai tawo nan, ka zo kai sallar. Dan daman sai an rana ta raba, in dai 1 ga wata ne, 2 ga wata, 3 ga wata, sai rana ta raba aka fi son ayi ainihin wato jifa da sassafe. Tawo ka wajen, tunda da nisa tsakanin duk inda za a ajiye ka, ballanta na kai dan Najeriya da ake ajiye ka a can nesa, wanda ake ajiye su a kusa kusa yan lele ne mala, farare ne ban da kai bakake. Sai ka tawo tunda da nisa, sai ka zo sai ka zarce masjid haifi Minan kawai mala, ka samu azhar a wajen. Ana yin sallah wajen, yanzu baka dace ba inda annabi ya zauna, inda ya sallolinsa, ana yin sallah azhar malam, sai ka matsa ba nisa, sai ka je ka jifan ka. In ka ga dama ƙara koma ma can, sai dare zaka koma tantinka. Ina fata an gane. Sai dai da yake yana da cika da cunkoso, sai ka hakura kawai ka tafi. To Namira ma haka, amma fa yanzu da wahala ka samu damar zuwa Namira, tunda fararen nan kafin mu je sun fi kusa da wajen, tuni sun cike wajen. An gane ko? Karkace zaka takura kanka ya kaje Namira ya ka mutu, ko ba haka ba ne? Inda aka je filin Arfa yi zaman ka a wurin. Amma in ka ce bari in ƙoƙarin zuwa Namira, tun sassafe ya cika, baka isa ba wallahi ka je. Dan Allah ana ganewa, tunda fararen nan da mun sun fi kusa da wajen, kai kafin mu mu je tuni sun je, ya ka hakura kawai, haka Allah ya nufa. In kana son ka je ka gan shi fa yau, to sai lokacin da ba aikin haji ba ne, don mun je mun gani. Famarrata rakabaton, ya ce jam'u rakibin ne. In an ce rakaba, wato mahayin raƙumi haka, ina fatan an gane. Wa humul ashara fasa'idan, da inda mutane suka tawo akan abin hawa mutum 10, sama da 10, amma ba sa kai 100 ko 30, karkari mutum 10, 20, shi ake cewa rakaba. An gane, kamar ka ce katibun ne. Ina jam'in katibun? Katabatun, katabatun, rakabatun, katibun, rakibun, katabatun. Rukubani li ibli ismu jami'in, suna ne na jami'i wanda suke haye da raƙumi. So ko an gane, ka iya cewa arkubun, rukubun wa urkubun, shi ma duk ainihin jam'insa ne, jam'ut takasiri. Fa idza rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qa'imun yusalli, sai muka ga annabi yana tsaye, malam yana sallah. Allah ya datar da mu.
Qala Abdullahi bin al-Aqram ya ce fa kuntu anzuru ila ufratay ibdaihi, na kasance ina kallon kalar hammatar annabi iza sajada, yayin da ya sujada, ara bayadahu, ya ce sai in game, sai in ga hasken, wato bayanin lil muradi min al-ufra, bi anna cewa me makanul ufra li'annahu kana abayad wa laysa afaru. Kaji ba? Sai ya zamanto da ya ce ufra, kar ka ɗauka to irin kalar jajajajen ne irin kalar hammatar kowa, amma dai ya faɗi cewa launin kalar ko hammatar kowaye ufra ake samu. To yasa he marmaza ya ce ma arani, sai na ga bayada, saboda mai laisa a afaru, shi annabi laisa a afaru bal abayadu ne, hammatarsa abayadu ce ba a afaru ba ce, sabanin hammata kowa. Ko ka aske gashin sai an ganta kwata kala kala, tunda yawaita balantana in kazami ne, in kazami ne ma sai kaga wai ya ki aske gashin har ya canza, yana yin wani kala kalar, wani irin yalo yalo ko wani irin ruwan kasa kasa. Wannan kazanta ce malam, ka rinka barin gashin ka har ya kai haka. An gane, a daina, a daina. Mata suna yawan kawo ƙararku sai ainihin mazaje ƙazamai ne. Ina fata an gane. Wallahi akwai da ce mijinta billahi lazi a ɗoyi yake yi, kuma ba yadda za a yi ita in ta yi magana ya zama bala'i. Yanzu kin ce da ni wari nake, ɗoyi nake, ai ta masifa, kuma ɗoyin yake. Ina fata an gane, amma ga da nauyi, an gane ko? Eh, na ce to ki bi hanyoyi mana na nasihohi da shauransu, tunda akwai yanayi da za ki faɗi, tunda yanzu ni ban san shi ba, balantana jin mafaɗa, ko ba haka ba ne? Ko illa dai a karatu za mu ringa faɗi. Yasa yanzu ku ga na dan faɗi, ina da gwagwagwalin bayi tun da zu. Dan Allah kuna gane da kyau ko? Shine hikima, dan bai kamata ba ce kana zuwa makaranta, hususan ta sayyidina Rasulullahi, ta majalisin annabi, kuma a ce kullun din ta ga kuma kana irin wannan ɗabi'o'i. An gane kai, shin malam ba a gaya muku ne? Ana faɗi. Yasa za ga na dan gwagwagwalin bashi, amma ba dan wancan ba, ko ba haka ba ne? Allah ya samu dace. Malai ya ce
Dabarar da za ka riƙe malam. Turare za ka samu. In ya shigo ya zauna, ka riƙa ɗan shafa masa. Ya wari ne.
Ai albashirinka wani kala zai bayar daban alaran ma. Wallahi hammatarsa ba ta aske ba, yana wannan warin a shafa turare, to wala wani gumus za ka riƙe na daban.
Ma'ana ai shi zai tsargu da cewar kowarin yake.
Na jinka.
Ce na ji ka ɗauko ranar.
Yawwa, ka ji ba, na ji ka ɗauko.
Na ji ka ɗauko ranar.
Allah Garba da wani faɗaɗɗen mutumin kaji. Hadisi Abdullahi bin Aqram radiyallahu anhu hadha sahihun. Malam ya ce hadisin nan na Abdullahi bin al-Aqram ga hukuncin sa sahihin hadisi ne, amma al-Musannaf Imam Tirmidhi hassanahu, ya bai daraja ta biyu, ya ce yafi ƙarfin daraja ta biyu, yana ƙarƙashin daraja ta farko ne, sahihun ne. Amma shi cewa eh hasanun ne, sai ya ce wal awwal aula, a ce masa sahihun ya fi ka ce ma hasan, da darajarsa ta daga haka saboda yana da shawahid da suka inganta shi masu ƙarfi. To shi kuma kamar yadda ya faɗa nan gaba ya raunana mana shine dan ya ce shi kaɗai ne roto wannan hadisin, lil garaba ne. Dan Allah kuna ganewa? Eh, shine dalilin da yasa hasan hasanahu. Ga hina mas'ala ta biyu, qala ya ce wa fil babi, yanzu ɗan ba su yi shawahid ba, ga sunan, ina fata an gane, mutum 13 duk sun rawaito wannan hadisin. Yace wa fil babi ibn Abbas wa ibn Buhainata wa Jabir wa Ahmar bin Jaza'in wa Maimunata wa Abi Humaydin wa Abi Mas'udin wa Abi Usaidin wa Sahal bin Sa'din wa Muhammad bin Masalamata wa Bara'u bin Azib wa Adi bin Amirata wa Aishata. Mutum 13 ba za su daga wannan hadisin bai zama darajar sahihun. Yasa malam ya ce wal awwal aula. Malamai sun tafi akan wannan hadisi yana darajar sahihi ba darajar hasan ba ne, kamar yadda Imam Tirmidhi ya bashi. An kiyaye da kyau ko? Dalili waɗannan shawahid din. A waɗannan shawahid din akwai muttafaqun alaihi, kamar hadisin ga hinan Ibn Buhaina, akhrajahu al-Shaykhani. An gane, kuma duk mafi yawan su sahihai ne. Dan Allah ana gane shi ne nan ya ta kawo mana su. Mutum 13 ne suka rawaito banda shi wannan bawan Allah Abdullahi bin Aqram. To kaga in kada sun zama goma sha nawa? 14. To wannan hadisi nasa da Imam Tirmidhi ya ce mai daraja hasan ne, an gane, sai ya ce ya daga, ba za a ce daraja hasan ba ne, an gane. Kala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa Ahmar bin Jaza'in haza, Ahmar ɗin nan ma har yau bin Jaza'in ɗin nan da na faɗa ma shi a cikin masu rawaito hadisin nan, rajulun min ashabin nabi, shi ma mutum ne daga sabon annabi, lahu hadisun wahidun, hadisi ƙwaya ɗaya ne da shi, an ce shine wannan hadisin. An gane, shine allazi qaddamna, wannan hadisin da muka karanta shi ma shi kadai ne ya rawaito shi, shi ma hadisin sa ƙwaya ɗaya ne, yana cikin almuqilli ne kenan fil hadisi. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisi Abdullahi bin Aqram ɗin nan hadisin hasanun, gashi nan ko yana hukunta mana shi ko.
Hadisin nan na wannan sahabin annabi mai suna Abdullahi bin Aqram hadisi ne hasanu, la na'rifuhu illa min hadisi Dawud bin Qais. Shine dalilin da yasa ya ce mar hasanu. Ina ganin akwai garaba. Me garabar? Shi kadai ne ya rawaito shi daga wajen me? Daga wajen Dawudu bin Qais ɗin nan. An gane ko? Hadisin Dawudu bin Qais ɗin nan da ya rawaito daga wa? Daga Abdullahi bin Aqram, shi kadai ne ya rawaito. Yasa ya ce sai yasa ya sauke mar daraja. Amma an hada waɗancan shawahid din na waɗancan sahabbai akalla guda 13, malam ya ce ai hadisi ya daga, sai dai a bai darajar sahihun. Yasa ya ce wal awwal aula. Yace kuma wala na'rifu li Abdullahi bin Aqrama anin nabiyyi gaira hadha al hadisi. Kaji ba? Yace kuma mu dai, inji Imam Tirmidhi, ni dai ban san ya rawaito wani hadisi a wajen annabi ba wannan ba. To hadisi bi aka ce ya rawaito, wannan yana ɗaya daga ciki. Dan haka yasa yana daga cikin al-muqillina, masu ƙarancin hadisi. Gashi Imam Tirmidhi shi ya ce iya sanin sa. Hasbunallah. Wannan hadisi kadai na sani, na san Abdullahi bin Aqram ya rawaito daga wajen annabi. Wal amala alaihi inda ahli ilmi, kuma hadisin nan mabota ilimi suna kansa, aiki yana kansa, duk mabota ilimi tun da kansa bai da wanda suka biyo baya suna aiki da wannan hadisin cewa in ka zo sujada ka buɗa hannayenka, sai idan da lalura misali da za ta sa ka matse, sai kuma wannan lalura ya ba matsala, saboda ko an matse ko da cunkoso, amma lalle ana buƙatar hannayenka nan su ainihin wato nisanta daga haƙarƙarinka. Shine muka ce babu tajafi. Ina fata an gane attajafi, an gane kar ka matse. Wa Abdullahi bin Arqam, to yana so ya kama bambanci tsakanin Abdullahi bin Arqam da Abdullahi bin Aqram. Ana ga dan kamanni ko nan Aqram ko can kuma Arqam, can a gabatar da ra, nan a gabatar da kafi. Kargaje ka ringa samun wahami da bambanci. Shi wannan Abdullahi bin Aqram, shi kuma wannan Abdullahi bin Arqam. Allah ya taimaki, Allah ya gafarta Imam Tirmidhi, Allah ya saka mata da yawa. Yace da bambanci. Shi Abdullahi bin Arqam az-Zuhri katiba Abi Bakar Siddiqi, kaji ba marubucin Abubakar Siddiqi ne, an ce yayi wa annabi ma, an gane ma'ana sakatare ne, yayi wa sayyidina Abubakar rubutu, yayi wa annabi ma, an ka gane shi kuma ya gadar. An kiyaye da kyau ko? Eh, shi ma sahabi ne, amma ka gane bambanci, can Aqram nan Arqam, dan kar ka haɗe, tunda duk suna ɗaya ne, Abdullahi nan ma Abdullahi, nan bin Arqam, can bin Aqram. Abdullahi bin Arqam al-Khuzai, shi Abdullahi dan Arqam al-Khuzai innama yurafu lahu hadha al-hadithu. Ka kiyaye fa, Imam Tirmidhi yana ƙara jaddada ma wannan takararun ne inji malamai. Shi ba hadisi ɗaya aka samu ya rawaito anin nabiyin daga annabi, kuma shine wannan. An kiyaye da kyau ko? Malamai sun ce guda biyu ne, an gane akwai wani ma, ina fatan an gane. Eh, wa qala Abu Isa, Abu Isa yake cewa hadisu Abdullahi bin Aqram hadisun hasanun taqaddama, ya mun gama ma bayani annahu sahihun ko, wa inna ma hasanahu lil garaba. Shi Imam Tirmidhi ya dan rage mata daraja ne saboda garaba ta allati bayyanaha bi qawlihi la na'rifuhu illa min hadisi Dawuda bin Qais al-Farra'u ad-Dabbagu, shine dalili kawai. Amma kuma da muka bi wancan diddigin kaga ai mun an daga mata daraja. Kaji malaman hadisi masu adalci ko? Wala na'rifu li Abdullahi bin Aqram an an-nabi ghayra hadha al-hadisi wa taqaddama annahu rawahu al-musannaf. Kaga musannaf din ya rawaito wannan sa'ima wa bana majah, an gane, wa laysa lahu indahum. Su a wajen waɗannan bayan Allah, Imam Tirmidhi, Imam Nasa'i da Ibn Majah, wannan hadisin kadai suka rawaito duk inda kaga wannan bawan Allah. Amma an samu yana da ƙwaya ɗaya ma, ƙwaya biyu ne kamar da na gaya muku. Wal amalu, in ji malam yake cewa al amala ala ma dalla alayhi hadisi Abdullahi bin al-Arqam inda ahli ilmi, a wata nusahar an gane cewa yi inda akasar ahli ilmi kamar yadda ya saba min ashabin nabi, kamar wannan nusa da take gabana inda ahli ilmi kawai ya tsaya, amma akwai nusa da yake cewa wataƙila a gabanka akwai ta inda akasari ahli ilmi min ashabin nabi, daman al'adarsa ce, ai haka yake yi ko. Wannan hadisi ya ce an gane waradat hadisun tadullu ala, to za mu yi wannan karatun nan gaba. Allah ka datar da mu, Allah ka jibinci lamarin mu. Wa Abdullahi bin Arqam az-Zuhri, malai ya ce katiba Abi Bakr as-Siddiqi, an gane sakatare ne na Abi Bakr as-Siddiq, yani anna al-farqa bainahuma, yana son ya nuna mana bambanci tsakanin su, anna sahiba hadisul babi, shi wanda ya rawaito mana hadisin wannan babi, huwa Abdullahi bin Aqram, a gabatar da kafi, An gane qabalar ra'i. Wa amma Abdullahi bin Arqam bi taqdimir ra'i, shi kuma a gabatar da ra ala laqafi, fa huwa rajulun akhar, wani mutum ne daban. Wa huwa allazi kana katiban, yana mana bayani shine wanda ya zama sakatare la Abi Bakr as-Siddiqi, wa kana qablahu katiban lin nabi, kafin sai na Abubakar ga sai mun ka gane sakataren annabi ne katiban. Shi ma fa huwa sahabiyun akhar, sahabi ne mai zaman kansa. Shine abin da yake so ya bambanta mana. Abdullahi bin Arqam sahabi ne mai zaman kansa, Abdullahi bin Aqram sahabi ne mai zaman kansa. Shi mun yi tarjamar sa Abdullahi bin Arqam a cikin Kitabut Tahara. Allah ya sa masa albarka abinda muka karanta. Ina ganin mu tsaya anan. Allah ya sa masa albarka, Allah ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Sana.